Ne zan je nan gidan suna na ya aski, wai yake ta mazifa, wai ba a sarki biyu a cikin gida. Shine kawai na ce mishi yayi nashin yinawa, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ni ne sarkin aska.
Baba, baka san yar na gada ba kenan.
Ba dai abun sa baya bi ko.
Me?
Bashi.
Ka ji wani irin hatsabibi, tabbas ashe wanzami baya son jarfa. Daren Jiya.
A ba ta haƙuri. A ba ta haƙuri da kyau.
Kake damu.
Durƙusawa wada. To ba gajiyawa ba ne.
Kake damu.
Shi yasa na durƙusa.
Ta neman wanka mai kamar jirwaye.
Kun yi asara ta nan. Tsoronta muke ji, kar ta la'anta mu.
Sai dai in yi saboda ganin girman Allah. Ba na yin abu dan riya, don wani ya ga ina yi.
Su ma ce a ciki wallahi.
Ya za ka dinga cewa abinci na suma? Kana da hankali kuwa?
Dakata, akwai matsala.
Da ta shirya yakar garin sai da ta fara ta kanta. Shin ashe za a rayu gari babu wanzami?
Doka zan saka a cikin garina, da mai sarauta da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne akan maganan dokata. Kada a sake a yi ganganci a haifi jariri a kira wani wanzami wai ya yi masa aski ko ya yi masa cire beli. To fa daga ranan yaron zai mutu, kun rasa shi har abada. Ban yarda wani ya je ya yi aski a wani wajen wani wanzami ba.
A tashi gudu! Kama shi mana! Tun da nake ba mu taɓa ganin inda aka ce mace ta jagoranci al'umma ba. Muna wanzamai a cikin garin nan, ba za mu yadda da wannan lamari ba.
Sarauta ta wajabba a kaina.
Daren Jiya daga kamfanin Yakasai Productions.
Dan Allah dan Annabi, daga wannan magana ka ku ƙara komai, kun san biki na da Saudatu ya kusa.
Amma dai kai ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Mace a jeji?
Daren Jiya.
Gaya mana, in kika ɗauke Zaria, a ina mace ta yi mulki?
Bai shafe ni ba.
Idan mutum ya mutu ina dawowa.
Ki baro gidan mijinki ki zo ki kama sana'ar maza.
Na ce tare min hanya.
Haba Ladidi.
Kuma in aka ce baka da gadon da zaka gaji mahaifinka, ai kayi asara.
Idan sauka kika daga layin tsira, to gwara ki sauri ki hau kafin lokaci ya ƙure.
Kai kuma wane ne?
Yanzu ne za mu zo a buga. Ka je wajen Ladidi, duk inda take ta zo nan, ina son ganin ta.
Ka je.
In ka sake dawowa ya turo ka, to ka tabbatar kai ma ba za ka koma fada ba.
Daren Jiya, labari Sharfilu Umar Zarewa, tsara labari Awaldi Ya Kasai, shiryawa Muhammad Nura Mai Shabbabu, ɗaukar nauyi Saddam Si Haruna Ɗan Adamawa, ba da umarni Awaldi Ya Kasai.
Magana kalan kowa da kake cewa za ka yi, mun hana, ba za a yi ba.
Ka matsa mu, to kuma za ka gani.
Na fi ƙarfin ka kan na ga maka.
Daren Jiya.
Ye, an yi dace. Sunana Abba Bakaji. Ni ne Abba Bakaji. Bakaji. Rama wajen ki na zo.
Dama baki daina kula wannan yaran ba.
A hannu ka ganna an taho da ni, ko kuma a ka ga bakina da alamun bulumboti tunda ni yaro ne.
Idan baka bar wurin nan ba, idan ba sai na bazar da kai ba.
Kai, ƙarya kake sau. A lafiya dai Allah ni nake yi a ce ɓarnan mota ce. Ko mu haɗu a mazugal. Allah. Wa na kama?
Cika ni.
Nura Zobo ya zo ya ƙwace ka. Bana faɗa ran Juma'a.
Wallahi sai mun ci gaba.
Allah, bana faɗa.
Ni wannan layin ma da nake gani na mai, hankali ya tashi yake. Me amfanin cutar da talakawa?
Lomo da bulodi.
Special attention of everyone.
Me amfanin ki a nan gidan banda ta da husuma?
The popular company of the world, Mai Sana'a Entertainment.
Ati, ati.
Ya kamar ni?
Ka san kalmar da ta riƙa fita daga bakinka.
Allah sarki, inna, ashe da ranta za ta ga wannan.
It's presenting greatest movie.
Aure ne ya kani nan.
Ko baka san mutuncin matan aure ba ko?
Kaina ba zai iya ɗauka ba. Ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ni.
Da wa kake yi?
Duk sati na kan yi wa kaina tsaki.
To sai me?
Oh.
Saboda Allah.
Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga sangartacce.
Wani kalan hauka ne wannan? Kaga wani abinci yayi kama da abincin mutum ɗaya?
Saga.
Allah ki haƙuri hajiya, makwaraɗiya ce ta ja.
Saga sangartacce. He's a wicked person. Saga. He's a terror one.
Police, arrest them.
Watch out of this great movie.
A Saga, my guy.
Saga.
Daga yau sunanka Saga.
Sangartacce. Saga sangartacce.
Baba, mai gidanmu ne yake son yarinyar nan, zai aure ta.
Ina yini? Dan bidin ne ni.
Nes, nes, nes.
Romo da bulodi.
Saga sangartacce. Lesson Saga. No. Saga. Comedy. Saga sangartacce.
Lomo da bulodi.
Wannan ba na son ku kasa a gwiwa. Yau eh, an ci nama an koshi, kowa sai ya shiga ya je ya daure jikinsa. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya.
Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga.
Wannan su haulaka yalka hakuna su.
Saga. Produced by Salisu Arziki. Executive Producer Usman Mejeri. Assistant Director Hamisu Yusuf Ayagi.
Kayi zan yi. Ɗazu ɗazu fa kai aka wanke. Sai na da dai zan yi gayaɗi.
Directed by Awal D Yakasai.
Za mu tada fitina. Ango ɗebo shoki man kai.
Ango ɗebo shokinka.
Eh, ango ɗebo shoki man.
Ango ɗebo shokinka.
Yawa. Ga shokin ango.
Yanzu amarya tana ina tuku?
Tana gida ranka da lafiyar ta kalau.
Allah ya so ka ta tare.
Saga sangartacce coming soon.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa mara kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan.
Na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina. Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labari Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Ɗan tijara, tijara, ɗan tijara, ga shi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan kuka gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara. Kai ɗan tijara. Kai ɗan tijara.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci, sai cin naman mutum ɗanye. Duk ba tattare mafarki ina kwance na ji ana na ji harshe na da haƙori na an samu saɓani, na san cewa to ana cin nama na ɗanye, ana munafurci da ni.
Ɗan tijara.
Shin Allah, ni ba na shiga harkar kowa, kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba, ni ma ba mutunci ci na zan ja ba. Tun daga kan har liman har na'ibi har mamu, ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka? Ba kwa tashi abinku sai azumi yayi ku riƙa ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku uku, an maida mutane mayunwata. Ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida, kun je kun ci kaji. Idan mutum abin Allah zai yi sai kenan, sai ka ji an je wai ana ba da kuɗi a gidan rediyo, ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah Malam Ya'u Jubur Agadasawa waye waye. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar gasu nan suna buƙata za a aurar da su? Katifa idan ka siya Allah zai rubuta ma lada. Sai ka ji can wai an tafi umara da bashi. Nauyin ma ya ishe ku, umara da bashi. Wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani, wallahi gara ka tafi ɗan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma ya fi agun Allah. Ha? Ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurinsa na ce ya taimake ni ba. Da kuɗinka da rayin kuɗinka, ina ruwana?
Ɗan tijara, mai tijara.
Haba dan Allah. Karfe nawa yanzu? Ƙarfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa. Kullum kai kake tashin mu daga bacci. Ka san haƙƙin ɗan adam kuwa? Eh, kullum kullum muna faɗa maka baka ji, sai yaushe za ka yi hankali? Ga kare aka kamar mai hankali, yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinƙa yi, kana musu faɗa amma kai kake yi. Dan Allah, dan Allah, bawan Allah, mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa.
Barin gaya ma ka ji, kana ɗaya daga cikin munafukai na, shi yasa ka fito. Dama jira nake a fito. Kai har gaskiya ka Ni kai baka taɓa laifi ba kenan ko? Ka fito wai zaka gayan gaskiya, to ka fara gaya wa kanka gaskiya. Tun da nan duk Laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin Laraba. In koyarwa ce ka yi don Allah man, biyan ku fa ake. Ku kira sallah a biya ku, ku yi karatu a biya ku. Haka addini ya ce. Har za ka ce ai bai kamata ba, ka wani tara gemun ka. In an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati, ku ne ka saba babban riga, ku ne a gaba. A kawo abinci ka lamushe, wai kai malami, malamin kwaɗayi. Malami na Allah baya kwaɗayi. In an ce gashi sai ya ce a'a, Allah ya kawo. Ha?
To mu dai ba za mu daina gaya maka ba.
Sai ka taɓa ni, sai ka dangwale ni sannan za ka gayan magana. Barin gaya ma, ba zan taɓa ji ba sai ranar da duniya ta bi da ni. Sanda aka kwantar a tayar a motsa ni ina da ƙyar, to ba ma laushi zan ba, sai in taushi, sai in taushi lubus, sai in yi lubus.
To shikenan, duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Har da yar ciki ma. Kai ma ta ishe ka, ta ce ta ishe ka, kai ma ta ishe ka, ta ishe ka.
Dan tijara, mai tijara.
Ƙarya ne, yan arne wallahi, waran ne.
Na'am.
Ka jira ni, ina zuwa shushayi.
A'a, ina ma jiran ka.
Yawwa.
Me nake gani wannan?
Takalma ne zaka wanke mun. Kamar ya me kake gani?
Takalma?
Eh, kalman zaka wanke mun.
Haba. Wannan takalman zan wanke? Tun da ya taɓa ganin takalmi irin wannan? Takalmi aka ce takalmin dujar?
Saboda baka da mutunci ka zo ka wawar ga zamun takalma na? Eh?
Ban gane rashin mutunci ba. Za ka ɗauko min takalmi aka ce takalmin fa ɗaura kamun wanke? Wannan ai ba za su hunkuna nan ɗan gwangwanin ba, sai dai aka duron guda.
Shi yasa ka wulaƙanta
Shugaban ƙasa ne masu wankin takalmi a ce gaya mu a Najeriya.
Wallahi ka taro mat.
Mat?
Ka taro mat wallahi.
Dabi na taro ba mat ba. Ya kaji? Kai da akwai bambanci ko? Neman halal kenan akwai wahala. Ya kaji? Ai ban yi komai bai. Ai da ka nuna mun baka da mutunci.
Zube mun takalma naka je.
Za a zuba tunda ba na gado ba ne.
Dan tijara, dan tijara, mai tijara, dan tijara, Mai tijara, dan tijara.
Kai.
Na zubar ma. Yadda kake takama kayan sana'ar ka ne, ni ma kayan sana'a ta ce.
Dan tijara.
Na ga mahaukaci. Allah ya haɗan da mahaukaci. Idan ma certificate ne da kai, zan daidaita malama ka gane kai haukan ma barin ka ake. Haukan da kake mutane ƙyale ka ake.
Kai haukan da kake wa mutane. Bannan.
Ka tarje da kai.
Bannan. Bannan.
Na jin bari.
Tunda nan ba ƙofar gidan tsoho ba ne.
Ai Tunda ba tsoho ba ne ba gari ba ya ƙyale ni ba.
a bannan.
Ina neman halaliyar tawa. Tana ina ne ma? Yar amana. Idan ka mun haukan rusa ma kai ba aiki ba ne a nan gurin. To shiga cikin gida tukuna. Kai gida.
Zan rataya a wuyanka.
To kai gida ba.
Zan rataya a wuyanka.
Kai gida na Kai gida ba.
Na gaya ma zan rataya a wuyanka. Idan ban rataya a wuyanka ba.
Idan ban ma ne ka ba sai
Shikenan.
Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Ke! Ke! A'a, ke!
Ina za ki shiga? A'a.
A'a, ke a'a, dakata.
Rashin kunya
Asama'u, Asama'u, Asama'u! Ke, daga ina? Ina ka kamo wannan?
Ke kuma wace wannan da za a shigo da ke?
Ke wasa nake miki? Zan tattaka ki.
Ke.
Asama, ki ja bakin ki ki shiru.
Na ɗauko kifi na zaki dinka yi min magana?
Kin san kan ku bata jiƙwa guri ɗaya. Kai. Daga ina ka ɗauko ta wannan?
Kifi ce.
A cikin kifin wace iri ce ita? Tarwaɗa ce ko karfasa ce ko kuma biya ce ita? Iya?
Bana ce.
Wannan ɗin? Ke! Kalle ni da kyau. A gidanku haka ake rashin mutunci? Kama hanya ki fita. Gidanku ne nan? Mara kunya tsararre, ka tashi ka ɗauko yarinya ka kawo cikin gidan nan? Iya?
Ka dai ganta ko? Dalla malama fita, kwartuwa kawai.
Leta kawai.
Kai.
Gaskiya.
Me ta zo gidan nan?
Gaskiya in fito miki a mutum.
To.
A mutum.
Ai dama ai ba mutum
Yawwa. A bani ɓangare na in gina.
Allah ko?
Eh.
A baka guri.
Eh.
A tsaga gu a baka.
Eh.
To ba za a baka guri ba, ba za a tsaga guri a baka ba. Zan kira a zo a auna guri a fitar da kai. Gara in sayar ma wani ya baka kuɗin akan in zauna da kai a cikin gidan nan kana kunsa min bakin ciki. Ka ji in gaya maka. Ke! Fita tun da nan gidan ba gidan ubanki ba ne, fita. Mara kunya, banza mara kunya.
Kinga. Kinga.
Kai!
Kin
Dakata. Kai eh kai, da na san haka zan haife ka. Da na san haka zan haife ka kai mun. Wallahi tallahi da na zaune ka mutu. Wani haihuwa asara ce. Haka kawai.
Mama.
Mara kunya fitsararre.
Ya haƙuri mama.
Kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Ya haƙuri mama. Rabu da shi, insha Allah shi ba za a yi.
Kuma za ka haifa sai an yi maka fiye da abin da kai mun.
Ya haƙuri mama.
Kinga. Kinga, zo mana. Zo mana. Me kuma?
Kana ji fa zagi na fice.
Kin san matakin da zan ɗauka a kanta ne? Ya za a yi ta zage ki in ƙyale ta? Ko ba ki ga yadda muke gwagwarmaya da ni da ita ba? Ki kwantar da hankalinki. Ni fa da fushinki fa gara gobe raran sallah. Ina gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara.
Salamu alaikum. A'a. Malam Sogiji.
Ina gajiya.
San da zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah. Ai lokacin.
Madalla, alhamdulillah.
Hajiya, zaki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne hau. Zama na musulunci. Zama na kwataka kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to ya magana.
Haka ne.
Yanzu hajiya, yanzu wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka, sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido. Hajiya, wallahi wallahi in ce sai na same ki. Lalle abin da yake ki ƙoƙarin ki wannan yaron wallahi maganin sa. Baki duniya fa hajiya ake baki fa na mutum.
Wallahi Malam Hamisu, ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi. Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba, kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi in dai ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya ƙoƙari.
Abin ya dame ni ma.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi, ai da kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
Ya zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa, Allah bar zumunci.
Allah ya Ba komai hajiya, ba komai.
Na gode wallahi, na gode. Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirunsa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan, ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Ɗan tijara, gashi nan kuɗi, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan, kuka gan shi, gashi nan, ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan Tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba, ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan, ka ɗauka cewa duk turon ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a ka a cikin musulunci ka zo yanzu wannan me wannan?
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna, tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To yanzu ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan, ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi mun garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a gama gaskiya ko ni ko in ce a tura da zai magana ke zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka ji ni na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar. Idan ɗaukan nauyi ne, marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan, waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu 2 da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19, kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa.
To abin da zan gaya ma, ka fita daga wurɗata kawai. Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni. Allah shine mai shiryewa. Ha? Allah shine mai shiryewa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse, shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma, ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shi ne kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kau take cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida, na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh.
Kaga sarkin na abin da yake mana ya fa ishe ni.
Zan kai daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh.
In ya zo na a fada, kaga din da yake wani kumburi ina cika, sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki.
Na'am.
Yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshanshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce, da bani gargali da bani harɗubu.
Eh,
su suka haɗu.
Su ne usulun sarauta.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya a ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji kan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Eh, haka to wannan abu Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum bil hazar tari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi, to idan ya tabbata Kaga wannan matsayi na Galadima? Shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fanka ma a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan aikin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon budiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya na kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai, wannan Allah ya tabbatar.
A gama lafiya. Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ne ta kanka kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kewa ka ji ka yi haƙuri ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka
Ranke daɗe. Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shi ne wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwasa haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya. Wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai.
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwana miki.
Kai, ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kama da jirgin ruwa? Shi ne kake duka ta?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka dan tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
Ɗan tijara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai nono na ma da kasha.
In bai isa ba zai yi dan jama da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun.
Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji.
Kai da wani.
Sha sha sha.
Ai ta cewa mutum wani ai mun gorin haihuwa.
Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurinta, ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u.
Kai ne?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanya-hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba ki bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasa mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinya nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanki mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ.
Yau ba eh.
Ba DJ.
A'a, wane ne anan?
A'a.
An ji jara.
Faga da mutuwa ya.
Ba na buƙatar a girmama ni. Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yauwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yauwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Tun mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata alaji, za mu bata alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil? Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko?
An ji jara.
Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwarka.
Ke zo ki Zo ki wuce.
garin masu ne masu kuɗi.
To bari in gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
Amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta wallahi baka isa kana.
Bari in gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne, kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san baɗili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Bari in gaya ma, kar ka ɗauken jahili. Kuma tun daga kan wa man yuslim wa man yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa. Ka ga na fi ka sanin wannan.
Sai me sa din na sani.
Ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan fara ku shiga ku ta tsinewa mutane kuna zagiya kuna zagi. Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi. Ka ce ka sani amma ba aiki da shi.
Eh, me kan angulu. Kafara can me kan angulu. An yi teɓa. An yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, ke mi gardi ɗan uwa sangandali, sangandali ɗan uwa.
Alhaji. Lafiya lau, na gajiya. Kuna nan kalau?
Lafiya ne.
To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai kuma sai Allah ya sa ka shi ka zo. Wallahi Allah. To, Alhaji, magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba. Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari.
Eh?
Eh, Asama'u ba?
Eh.
A ɗan makarantar su dai Take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su ne baka haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na gode.
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fita.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri.
A, ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asma'u. Zo da Allah. Ki san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan. Na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alkawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sai ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya.
Ko? Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa.
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan, tunda yana da akuya. Ɗauki akuyan nan sai mu sai da ita. Idan muka sai da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi, na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri, tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka ba ne, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar din nawaye ba nawa ba ne?
Zaki ne.
Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro.
Eh.
Sai zo kawai sai akuyar, tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shikenan a yi biki lafiya a gama lafiya, asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka ba ne? Kin ga an kawun naki ya kama shikenan ma sai a hada a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fite makota muna roƙo ba. Yawwa, haka za a yi. To, ka ganta nan da ya Bandaro?
Eh.
Ka ganta?
Kwarai.
Ka ganta?
Na ganta.
Eh.
Na ganta.
To.
To Hajiya, ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne. Amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki, ke kuma ki bani nawa. Kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
To ba damuwa.
To shi kenan.
Yayi kyau, sai ka kunce.
To madalla, to ba matsala.
Allah. Ka dai san da yadda harkokin dabbobi
Ai ba matsala ai.
To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla, yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
Ai yaron yayi ƙoƙari.
A ba laifi, amma ranar ta yanzu.
To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a, yanzu ba abin da ya rage tunda dai biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda 2. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shikenan fa, me ya rage?
Eh, gaskiya sai ta rana.
A ci wani abu. Ai, ba ku yi buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
Ya riga dai da goshi da lamari.
Alhamdulillah.
Allah sa mu ga na suna haka.
Zumar kaɗi wai zumar kaɗi, rannan da ta yi walle lalle ba ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗakyar kai. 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 Kwance ta aka take ta wala gigi ko me?
Ina aka kaɗa mun akuyata ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku zo ba, sai na ji? Ha?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake ciki. Shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo. Kuma babu. Shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ne na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuyata an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa, ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa. Yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To in haka ne ba sai a bari ba, in na mutu, in na kwanta dama sai a yi iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan, in na zo na ce miki ina da bukata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka dan Ni za ka yi wa martaba.
A ta can. Wallahi an taro mat.
An tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci
Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da zan.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo da ɓacin rana. Ya ko da magani ba daɗi. Yau kuɗi.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ka haifi da a cikin ka. Ya zauna ya dinga gaya maka irin wannan magana, ne kan na shiga ku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Asama'u. Na ji ana kwankwasa gida, maza ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya da rikicin.
Magin yana nan fa a kicin.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wake suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me nayi? Kin ga yaron nan ko?
Allah isa ba yaya ne je janyo wata jarabar ba.
Allah dai ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya tabe ki ba.
Kin ji wa'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku, ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaran nan ne ya muku abu. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To yallaɓai, me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗauko kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikin ta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka, tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke, zan shigar da ƙaranki, kake min rashin kunya.
Wuce mu je.
Ke ma iya ɗauko min 'yan sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi kika ba mu. Wuce mu tafi.
Ba a shiga ta nan fa. Ba a shiga ta nan, gyara ka shiga ta nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Gashi nan.
Oh, Attine, tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune, uwar biki ba ta nan.
Kowa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana da raga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Gaskiya daga inta ai sai bata, ai sai a bata wallahi. Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo mi?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka, ko nawa ne mu biya ko Ko ya kuka ce a tune?
Kware kuwa. Kware kuwa. Ko nawa ce ga kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri, tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki. Ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita, mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame, ba kunya ba tsoron Allah, aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki, ni ba ɗan adam ba ne ba ko me?
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya, baki uwa ba.
Bari in gaya miki, ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya mun ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. Sanda in an ajiye ni bana iya zama, in an tada ni bana iya tashi, kin gane? In an ce ci bana iya ci, to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi, sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi? To ku saba wannan ba shi da kirki.
Sai na taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan, amma duk abin da za ku gayan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci? Mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale a nan? Mu ba ruwan mu wallahi, kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.
Kai ki yaro ba mutunci ba tsoron Allah, uwa mahaifiya ya kai ta rufe ta. Wai akuya wai ya shida. Kamar haka suka yi da Allah.
Ikon Allah.
Ka wannan bai da mutunci.
To Allah ya sauwa.
Bara zan kirawo ka. Amma hajji, abinda nake so da ku, ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan, ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai, dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya nan dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar nan. Domin in dai ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa bane ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah, muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinya nan zan kama muku su. Ku taimaka mana dan Allah dan Annabi.
To ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan.
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke a riƙe ki?
Ina zuwa, ke wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba to za mu tura ta kotu
nan.
Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To Alhaji, wata matsala ce ta tasa wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu, nake so dan Allah Alhaji a waɗanda kuke mu'amala da su nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so din yadda za a yi insha Allah a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambataka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji, ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma kai ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asma'u. Ai Alhaji in gaya ma in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah. Insha Allah Alhaji, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
An gama.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Za baka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga da magana gobe mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen in ba kai ba, in ba kai ba ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka me ma ba zan yi ba. Dan ma yarinya tana mun wulakanci, aikin banza aikin wofi. Amma da sai mun kashe abin da ya wannan. Barista, abin da yasa na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a ba da sa.
Haka ne Alhaji.
Ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so, kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin case ɗin, mu san ya za mu ɓullo masa, yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo wa lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara mu.
To ina ganin Alhaji da zafi zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis, mu magana, mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu san ya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu tafiya kamar insha Allah zan kira su sai mu gaya musu.
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a ofis, sai mu zauna mu ga abin da za a yi.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aiki ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode, yawwa.
Yawwa. Yawwa barista, thank you. Hello?
Na ji daɗi da Alhaji ma turo ka tun a yau. Dan mun yi magana da shi na bashi na ce turo ka gobe ƙarfe 9 ka samu a ofis. To ina shigowa gida sai ga sai ce ya ma same ka, za ka zo ka same ni. To alhamdulillah. Me sunanka? Na ce me sunanka?
Eh, ni sunana Musa Abdullahi.
Ke? To, Malam Musa, ka san yadda yanayin aikin me yake. Ita shari'a sabanin hankali ce. Idan aka je shari'a komai gaskiyarka in baka da hujjoji masu kwari sai aka da kai. Ba na son ka rufe min komai. Ina son ka gaya min gaskiya. Menene kes ɗin nan yake ciki?
To.
Menene alaƙarka da wannan matar? Kuma menene gaskiyar lamarin da har ta kai ku za ku yi shari'a da ita? Kar ka ɓoye komai, ka gaya min in san yadda zan fuskanci shari'a in kare ka.
Barista, zan gaya ma gaskiyar yadda al'amarin nan yake, kuma babu abin da zan ɓoye ma saboda buƙatar mu yi nasara. To wannan da nake ƙara mahaifiyata ce.
Babarka?
Eh.
Babarka kuke kesa da ita?
Eh.
Ki haƙuriwa kin haifi ɗan kuka.
Kuma ita ta haife ka a cikinta?
Eh, ina sa ran haka. Domin ni dai na taso na ga ita ta rene ni har na kawo yanzu. Eh. Kuma barista, ƙarar da ne tata akan akuya ne, yanzu haka ma tana police station. Akuya ta ta ɗauka ta siyar. Kuma wannan akuya da ciki, ina sa ran wannan akuya da ita zan yi arziki. Dan za ta iya haifan min 'ya'ya shida. Ina ga. To, bayan nan barista, ta ɗan ebe min tantabaru haka aure, ta kama biyu, ta kama uku, ban taɓa magana ba. Nake kau da kai. Ta kama biyu, ta kama uku, ta kama huɗu. Har da zabi haka ina ɗan yin kiwo. Dama na shirya ne irin in samu Fulani su riƙa kora min kajin da akuyar har su zama wani abu in yi arziki. Ta kama su ta ci ta siyar ba tare da na sani ba, ranka ya daɗe. To ka ji abin da yake faruwa, shi kuma wanda ka gani ya haɗa ni da kai, Ale babba. To, ƙanwata ya nema, ba irin kuɗin da bai kashe mata ba. Don bayan rasuwar mahaifina ni ban taso na ga mahaifina ba. Shi ya dinka ɗawainiya har kuɗin makaranta yake biya mata, ni ɗin nan nake karɓar kuɗi a hannunsa in je in kai masa kuɗin makaranta. To yanzu haka sama ta kai yake jin wannan za a aurar da ita. To shi yasa nake so barista dan Allah a taimaka min duk yadda za a yi a tsare ta.
A yadda na fuskanci maganarka, kana magana ne akan kana neman haƙƙinka akan wannan mata da kace mahaifiyarka ce, saboda dukiyarka, ma'ana akuyarka da aka ɗauke kake neman haƙƙinka. Magana ta Allah, wannan kes ne mai ɗaura kai.
Ban taɓa zaton zan ji an ce yau ga ɗana kes da mahaifiyarsa har a kotu akan irin wannan ba. Alhaji mun daɗe muna mu'amala da shi akan matsaloli da suka shafi shari'a. Ba zan iya ce masa ba zan karɓi wannan kes ba. To, gashi ka ce an ji har ta kai ga kotu. Ni da tun farko ma na sani ne da na san yadda aka ba aka sasanta a gida aka biya ka. Da dai a ce kana kes da mahaifiyarka kai ni ko ni sai in biya ka kuɗin akuyarka. To amma ba yadda zan yi. An kai kes kotu. Ba zan ce
Don Allah don annabi ka taimake ni ka tsaya min tsayin daka akan a tsare ta. In kai mun haka ka ga mai mun komai don Allah barista duk yadda za a yi a kulle ta. Allah ya sa a tsare ta.
Ɗan tijara.
Kuma ita ta haife ka?
Eh. In Allah yadda barista ba za ta gida ba a nan kusa dai.
To, Musa ka ce sunanka ko?
Eh.
Mai tijara. Ɗan tijara.
To shikenan zan samu Alhaji da abin da ake ciki za mu tattauna da shi kafin a shiga kotu.
Na gode Allah bai. Allah ya saka, na gode barista. Duk yadda za a yi dai ka taimake mu Allah ya sa a kulle ta. Sa a tsare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana ka.
Dakata lawyer.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game. Between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Kaga malam. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa yake, mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma.
To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni ko ana so dole ne.
Mira.
Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
Ya na gan ku anan?
Yan kuɗinsa ne a hannuna.
Kin tabbatar akwai kuɗin nasa a gunki?
Eh, akwai.
A samu kuɗinsa yanzu yanzu a bashi.
Ni ce fa kakakka.
Samun ita magarkama.
Sabo da kaza.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Idan polis ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka?
Yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Ai mun yarda da kai ba ma kayi mun kama da diloli.
Sabo da kaza.
Zan miki wata alfarma ɗaya. Kara cire mata gyalanta banda ɗan kunne, sannan za ta shige da takalmanta.
Ɗan sanda abokin kowa, kare doka, kiyaye rayuka da dukiya.
Labarin turka-turkan wani ɗan sanda, Sabo da Kaza, shirin kamfanin AU Mafara.
Duk wani soyayya da muka kenan ta tashi a banza.
Wannan gidan da kake a zaune a cikin shi, ka ɗauka tamkar gidanka ne.
Ina ya fi?
Ya fi yin hanyar kuɗin nan.
To duk wanda ya kudu, ni zan zama cikakken ɗan arewa.
Cece kuce da tsilla-tsilla, tashin tashina da rawar kai, tugu da shafawa idanuwa toka.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka ka ta daraja da kima ta ɗan bahaushe.
A ba za a yi haka ba ɗan uwa. Ba mu na mai mu wuce.
Dankali sai na Hausa.
Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Shirin barkwanci na farko irinsa da aka yi da fikira haɗaɗɗiya.
Tana ɗaya daga cikin irin matan da ake so. Ai launi launi mata. Akwai tasi'a, akwai shaddiduwa, akwai ri'iwa, akwai salon gablana.
Ido ka ji mace.
Sabo da Kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya dawo.
Wa?
Mai gidan.
Shi ne me?
Kamar ya.
Kai ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana, yanzu ni ma zan yi aiki.
Kai. Yaya. Me ya kawo ka gidana?
Bincike ne ya biyo ta kanku.
Sabo da Kaza.
Ga hannuna ki kama, ba kya cika ni ba. Nike nake muradi, ba zan rasa ki ba. San gaskiya nake yi, ba za na bar ki ba.
Ga hannuna ka kama, ba ka cika ni ba. Ni kai nake muradi, ba zan rasa ka ba. San gaskiya nake yi, ba za na bar ka ba.
Ke ki duba yanayi na canja sabida ke. Ki ma ki zo garan nan zan rayu inda ke. Duba da yanda so ya sa yanzu na da ke. Na ba ki so ki ban ƙauna. Ki ce cikar muradina, 'yar uwata.
Sabo da Kaza.
Ga ba muna ba da eh. Ni za ka wa sharri don wasu kalaman ka masu kama da tonon asiri ku sa mota. Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce.
Sabo da Kaza.
Waye yake jin Hausa wanda za mu yi magana da shi tar tar tar?
In dai ba kari magana zaki ba.
Ni daga Maiduguri nake.
Wanda ya shirya shirin Hamisu Haruna, Sabo da Kaza.
Mun zo aiki za mu yi daga nan zuwa in gari ya waye. Za mu shiga aikin da za mu yi.
Wanda ya ɗau nauyin shirin AU Mafara, wanda ya tsara labarin Malam Za.
Sallallahu alaihi wasallam. A shi aikin ta kai na zai fara.
Menene?
Ina ga abin da na gani.
Ina suwaye suka shigo?
Ali Risini ya ba da umarni.